Wani gawurtaccen ɗan ta'addan Boko Haram, Buchu Abacha, ya ajiye makamai ya miƙa wuya ga rundunar sojojin haɗin gwiwa a Borno. A wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yawun rundunar MNJTF ya ce Buchu ya jima yana addabar mutane a titin Monguno Baga. Ya ce tubabben ɗan ta'addan ya fara baiwa sojoji haɗin kai da bayanan sirri, an ƙwato makamai da kuɗi daga hannunsa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Wani kasurgumin ɗan ta'adda kuma kwamanda a Boko Haram, Buchu Abacha, ya miƙa wuya ga rundunar sojojin haɗin gwiwa ta MNJTF. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a yaƙin da dakarun soja ke yi da 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi. Mai magana da yawun MNJTF, Laftanar Kanar Olayeni Osoba ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar 28 ga watan Satumbar 2024. Yadda ɗan ta'addan ya miƙa wuya a Borno, Osoba ya ce ɗan ta'addan ya shahara daga cikin mayaƙan Boko Haram wanda ke yawan jagorantar kai hare-haren ta'addanci a titin Monguno Baga. Buchu Abacha ya kasance kasurgumin ɗan ta'adda wanda yana ɗaya daga cikin 'yan Boko Haram da ke kai hare-hare a tsakanin Monguno zuwa Baga. Ya yi bayanin cewa ya miƙa wuya ne sakamakon matsin lambar dakarun MNJTF da kuma tubar da ya yi, inda ya ce ya gudo daga sansanin Boko Haram na Musaram tare da bindigarsa. Sojoji sun ƙwato makamai a hannunsa. Abubuwan da aka ƙwato daga Buchu sun haɗa da bindiga ƙirar AK-47, magazin cike da harsashai, wayar hannu, layin Airtel da kuma kuɗi naira 32,500. Yanzu haka dai yana baiwa dakarun sojin Najeriya bayanan sirri game da ayyukan 'yan ta'adda a yankin, a cewar rahoton Daily Post. Jami'an tsaro sun ceto manoma a Katsina. A wani rahoto kuma, jami'an tsaro sun samu nasarar kuɓutar da wasu manoma da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Katsina. Manoman guda shida da suka hada da mata uku da yara uku an yi garkuwa da su ne a kusa da ƙauyen Gurbin Magarya da ke ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar.